Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abale, ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Akwai wasu sinadarai da zan baki ya zamana kina zuba masa a cikin duk wani abincinsa da zai ci da kuma abin shansa. Ina so ya zamana duk abin da zai ci ko ya sha ya zama kin zuba wannan sinadarai a cikinsu. Ajiyar zuciya na sauke tare da ɗago da kaina bayan kammala maganarta na ce, to daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. A madadin tashar Algaita Media muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan an shiga sabuwar shekara lafiya. Muna roƙon Allah yadda ya ba mu ikon shiga wannan sabuwar shekara lafiya, ya ba mu ikon wucewa lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan sabuwar shekara Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya kiyaye mu. To za mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suke iya yi mana kwamen a kan lokaci. Sai dai babu damar tsayawa mu yi bayanin wanda ya yi kwamen na farko da wanda ya na biyu. Za dai mu ɗauki lambobin waɗanda suka fi yawan kwamen ɗin domin miƙa musu godiya da fatan alkhairi. Kamar dai kullum muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki Shashida da Abubakar Abubakar. Godiya da fatan alkhairi a gare ki Fatima Abdallah. Fatan alkhairi a gare ki Asama'u daga Riyadh. Muna miki godiya da fatan alkhairi. Sai kuma Fatima Habib, muna miki godiya da fatan alkhairi. Sai kuma suna na ƙarshe wanda aka rubuta MM a kan shi, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ma ba su samu damar yin kwamen ɗin ba, waɗanda suka kalla da wanda suka yi sharing. Sannan muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na baya-baya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 17. Na ce mata ranke daɗe, ina so ki min bayani wani irin sinadarai ne kike magana a kansu, domin in san inda maganar take ta dosa. Duk da na fahimci abin da take nufi, sai kawai na tsinci kaina da yi mata wannan maganar. Wani ɗan gajeren murmushi ta saki tare da faɗin, haba Sumayya, sai ka ce ba mace ba, ki ce wai baki fahimci inda magana ta ta dosa ba? Ta ce da ni, to shikenan, bari na fahimtar da ke. Takanas mahaifiyata ta tura gurin malamanta aka karɓo min taimako. Kin san Hausawa sun ce ko da kana da kyau to ka ƙara da wanka. Barantana ni da ban zauna daren ba a cikin zuciyarsa, kin ga kuwa dole ne na tashi tsaye na nemi taimako. Na ga na riƙe shi a tafin hannuna na mallake zuciyarsa kafin lokacin aurenmu da shi ya zo. Wani irin kallo nake yi mata na marar hankali. Na ce mata ranke daɗe, ki gafarce ni ko da magana ta za ta ɓata miki rai. Ni ina ganin waɗannan sinadaran da kike magana a kansu ba za su yi miki komai ba kuma ba za su amfana miki komai ba. Mai zai hana ki nemi soyayyarsa ta hanyar Allah? Duk ga hanyoyi nan a sauƙaƙe, hanyoyi masu sauƙi waɗanda za ki bi ki mallake shi da zuciyarsa gabaki ɗaya. A ganina idan kika ce ta wannan hanyar za ki bi ki mallake shi, to za ki ta wahalar da kanki ne a banza da wofi. Ke rufe min shegen bakinki a nan, cikin fishi da fusata take maganar. Tsira mata ido na yi, kallona take tana ta famar huci, ta ce da ni, ba shawara na tambaya a gurinki ba kuma ba shawara na nema ba, umarni nake baki. Za ki aikata abin da na ce ko ba za ki aikata ba? Har na buɗe baki zan yi magana sai kuma na yi shiru ina nazari. Kai tsaye idan na ce mata ba zan aikata abin da ta ce ba, to.
To na tabbata za ta bi wasu hanyoyin domin ganin ta cimma burinta, kuma burin nata na iya cika idan har ta bi wata hanyar ta daban. Tabbas asiri na iya yin tasiri a jikinsa cikin gaggawa, domin na lura da shi bai wani damu da addini ba. Wannan tunanin da na yi ne ya sanya ni saurin neman afuwarta tare da faɗin a gafarce ni. Zan bi duk umarnin da za ki bani. In sha Allahu ranki shi daɗe, zan zartara da dukkanin umarnin da kika bani baki ɗaya. Gyara kishingiɗarta ta yi tana sauke numfashi. Shiru gurin ya yi na kimanin minti 10 kafin na ji ta ce da ni, "Kalle ni nan." Na ɗago kai na tsaya na tsira mata idanu ina kallonta. Wata leda biba na ga ta miƙo min da faɗin, "Buɗe ki fito da kayan da ke ciki." Da sauri na aikata abin da ta ce. Magunguna ne a ƙulle a wani baƙin yanki mai ratsin ja da fari ɗauri uku. Ta ce ki duba a tsanake, zan yi miki bayani, kada ki je ki yi wa mutane baragada. Na ce mata ina dubawa ranki daɗe. Ta ce mini wannan da yake da ratsin fari da baƙi na abinci ne. Kina jina sosai ko? Na ce mata eh, ina jin ki ranki daɗe. Ina buƙatar duk wani abu da zai ci da kuma abin da zai sha, ya zamo sai kin barbaɗe shi da wannan magani. Ina fatan za ki tabbata sai kin yi haka kafin ki bashi duk wani abinci da zai ci. Na ce shi kenan ranki shi daɗe, an gama insha Allahu. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ci gaba da cewa, shi kuma wannan mai ratsin ja da fari na lemo ne, kina ji na ko? Na ce mata eh, ina jin ki ranki shi daɗe. Ta ci gaba da cewa lemo kowane iri ne idan zai sha ki tabbata kin buɗe kin zuba masa wannan a ciki kafin ki bashi. Na amsa mata da to ranki daɗe, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na cika umarninki domin nima ina so in ga kin mallaki zuciyarsa. Dariya ta sa tana kallona saboda jin furucin da na yi mata. Tsaki na ja a cikin zuciyata na ce dubi shashashar banza. Kina iya tashi ki tafi. Ina buƙatar yau ki fara gudanar da dukkanin ayyukanki. Matuƙar na ga al'amura suna tafiya daidai kamar yadda nake so, to na yi miki alƙawarin kyauta mai tsoka. Murmushi na ƙwaƙwalo na dole daga cikin zuciyata tamkar wanda na ji daɗin maganarta. Na yunƙura domin miƙewa na ce mata godiya nake ranki shi daɗe. Hannu ta ɗaga min alamun ta amsa maganar da na yi mata. Takalma na na zura hannuna riƙe da ledar maganin na ce mata a tashi lafiya. Hanya ta nuna min alamun in fita, da sauri na tafi na bar gurin zuciyata cike da takaici. Tafa nake ina mamakin al'amarin nata, a gaskiya na raina wayanta. Ashe duk ƙasaitar tata ta banza ce. Da duk wani tinƙaho da ƙafafa da take yi ya tashi a banza tunda gashi ta kasa janyo hankalin namiji sai ta haɗa da asiri. A zahirin gaskiya Gimbiya Lawisa tana da kyau kuma tana da kyan jiki. Babu wani namiji da zai kalli Gimbiya Lawisa bai yi sha'awar ta zama mallakinsa ba. Na yi mamakin yadda Gimbiya Lawisa ba ta yi wa Yarima Ali ba. Na kula da Yarima Ali. Hakika duk wasu kyau da sauran abubuwa ba sa burge shi, ya fi duba nagartar mutum. Ajiyar zuciya na sauke na ji tsigar jikina na tashi yayin da na tuna irin azababban kallo da masifar ziramin idan da yake yi a duk lokacin da muka haɗu da shi. Cikin ramin bulo na zira ledar magungunan, na ɗauki wani dutse na rufe ramin bulon da sauri na bar gurin. Kai tsaye gurin karatunmu na nufa. Karatu muka yi a wannan ranar sosai. An gabatar da wasu darussan bana nan. Aka na haƙura na zauna na sami abin da na samu. Ƙarfe 1 muka taso daga gurin karatu, kowa sai shiga sashensu yake yi. Ni kuwa sai Lahira na baiwa ajiyar jakata. Na ce mata ta ajiye min. Kai tsaye sashen nasa na nufa domin gudanar da aikina. Samunsa na yi a falo zaune yana ta famar ɗacin rai, don tunda na kalle shi jikina ya yi sanyi. Gaishe shi ne ya watsar da gaisuwar tawa ba tare da ya amsa min ba. Cikin fishi da fusata ya dube ni tare da faɗin, wato duk maganar da na yi miki da bayanin da na yi miki bai gamsar da ke ba. Shine sai da kika je kika haɗa ni da mahaifiyata ko?
Sunkuyar da kaina ƙasa ne na ce masa, "Ban sanar da mahaifiyarka wannan magana da wata manufa ba. Na shaidawa mahaifiyarka ne domin ta san halin da ake ciki kuma ta binciki a ina kake cin abinci. Ni yaro ƙarami ne da zaki min wannan maganar?" Girgiza kaina na yi. Kwafa ya ce da ni, "Tun ranar da kika yi min wannan baƙin abin nake ƙyanƙyaminki da ƙyamatar duk wani abu da zai fito daga gurinki. To bari in gaya miki, ke ce wahalalliya. Girki ki yi ta girkawa kina zubarwa, ni kuma ba zan ci ba. Duk ranar da kuma kika sake zuwa kika shaidawa mahaifiyata wani al'amari da ya shafe ni, wallahi ina mai tabbatar miki sai na yi miki mugun abu." Na jima ina kallonsa kallon da ban taɓa yi masa ba. Mamakinsa ne ya cika min zuciyata. Ashe dama abin alkhairi na zama sharri? Ban taɓa tunanin abin arziki na zama na tsiya ba sai da na zauna tare da wannan mutumin. To wane mugun abu yake nufin zai yi mata? Ki fice ki bani guri, kullum kina tafiya cikin tufafi guda ɗaya sai ka ce jaka. Juyowa na yi na sake kallonsa, zuciyata na yi min wani irin mugun zafi. Ina ji a zuciyata tamkar na mayar masa da amsa, amma kuma sai dai na daure ba tare da na yi masa martani ba. Wucewa na yi na bar gurin kamar yadda ya umarce ni da sauri, kai tsaye kicin na nufa. Ko da na shiga kicin ɗin sai na kasa aikata komai, na tsaya a jikin wardrobe ina ta sake-sake. Yanzu dai wannan mutumin ko da na yi abincin ba ci zai yi ba tun da ya riga ya shaida min. Kuma ni ina ganin idan na yi abincin na ajiye tamkar na yi almubazzaranci ne. Wata dabara ce ta faɗo mini, ina ganin ita ce mafita a gurina. Zama na yi a kan wata kujera a cikin kicin ɗin wadda aka tanade ta ta musamman domin hutawa. Zama na yi kimanin minti 40 a cikin kicin ɗin kafin na miƙe na ɗauko tire, sabon fil da kwanukan da nake zuba masa abinci da flas. Jere su na yi a kan farantin na fita da su riƙe a hannuna. Kai tsaye gurin cin abincin na je na jere su tamkar dai da abinci a ciki kamar yadda na saba. Tsab na kammala jeren da nake yi a kan tebur ɗin cin abincin, da sauri na bar gurin na koma gefe nesa da shi na tsugunna. Tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, na kammala." Ko kallo na bai yi ba barantana ya bani amsa. Miƙewa na yi tare da faɗin, "A tashi lafiya," na kama hanyar waje domin fita. Kallo ya bita da shi yana sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. A kan idanunsa ta fita daga falon. Ya tsirawa fuskar wayar tasa idanu tana yi masa gizanta a cikin idanunsa. Yaƙi ya yi da zuciyarsa sosai kafin ya nufi gurin cin abincin domin ganin abin da ta girka. Domin a zaman da ya yi da mahaifiyar tasa ya yi mata alkawarin ya daina cin abincin waje sai na yarinyar tunda da ita ta amince masa. A kwanakin baya da suka gabata lokacin da baya cin abincinta, Haruna yake turawa restaurant yake yi masa take away. Da safe kuma ruwan shayi da biskit kawai yake ci. Zama ya yi a kan dining table ɗin ya fara kici-kicin buɗe food flask ɗin. Yana buɗe food flask ɗin ya ga wayan babu komai a ciki. Da sauri ya sanya hannunsa a kan ɗaya flask ɗin domin ya buɗe. Tun kafin ya kai ga buɗewa ma ya nuna masa alamun babu komai a ciki domin ya ji baya da nauyi. Cike da takaici ya ɗaga flask ɗin yana duba cikinsa tamkar dai mai neman wani abu a cikin flask ɗin wanda ya ɓata. Lallai ashe yarinyar nan ba ta da mutunci. Ashe yarinyar nan ba ta girka komai ba amma ta zo ta jere masa flask a kan dining table sai ka ce warda ta yi wani abin arziki. Sosai ya shiga mamakin abin da yarinyar ta yi kafin kuma daga bisani abin ya shiga ba shi dariya. Dariya ya riƙa yi sosai shi kaɗai a cikin ɗakin kafin ya miƙe ya nufi ƙofar fita da niyyar ya kirawo Haruna ya zo ya siyo masa abin da zai ci domin yunwa yake ji. Modibba ne ya shigo falon a lokacin da yake dab da fita daga cikin falon nasa. Tsayawa yana murmushi, shi ma Modibban ya tsaya yana murmushi. Hannu ya miƙa masa suka gaisa da juna. A nutse ya ce masa, "Ina za ka je ne na ganka cikin manyan kaya haka? Ina Shatima yake?" Modibbo ya ce masa, "Shatima yana wurin aiki, ni kuma zan je birthday ɗin wani friend ɗina ne. Shi ne na zo mu tafi tare, ko babu komai ka ga gari."
Na ga tunda ka dawo baka zuwa ko ina, kullum kana zaune a gida. Sajensa ya shafa a natse ce, "Okay, jirani na yi wanka na kimtsa jikina. Dama yanzu yanzu nake tunanin na kirawo Haruna ya samo min abin da zan ci. To amma yanzu babu damuwa, idan mun fita sai mu tsaya a gurin cin abincin." Modibo ya ce, "Okay, babu damuwa. Mu je ka kimtsa a natse sai mu fita." Sai suka koma suka nufi saman a tare. Suna maganganunsu akan abin da suka shafe su. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon littafi. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga masu ra'ayin bibiyar mu kuma a shafin Facebook za su iya duba mu akan Saminu Algaita ko kuma su duba shafinmu na Facebook mai suna Hausa Novel.